Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Ba wai ina goyon bayan Amani bane ba, kun gane? Ina so ne jama'a su duba su mata adalci. Ban wai ce fa ba wai ita ta yi bidiyo ba, amma mata adalci, kai ya zama kuma zagin yayi yawa.
Bilal Billa ya tabbatar da cewa jaruma Amani ita ce a wannan bidiyo, kamar yadda zai faɗa a cikin wannan bidiyon da zan saka muku yanzu. Ya bayyana cewa bai ce ba ita bace a cikin bidiyon, amma dai yana so mutane su yi mata adalci, domin duk mutumin da ya yi irin wannan abun ya kamata a ja shi a jiki ne, a nusar da shi, a gaya mai gaskiya, ba wai a je shafukan sada zumunta ba a je a yi ta maganganu a kai ko kuma a yi ta wallafe-wallafe akan irin wannan abun. Bilal Billa ya yi kira ga al'umma da su yi haƙuri, su kira ta, a ja ta a jiki, a gaya mata gaskiya, za ta daina irin abubuwan nan da take yi. Wannan shine abin da ya dace, a cewar Bilal Billa a wani faifan bidiyo da aka tsinta a shafukan sada zumunta yana yawo. An ga Bilal Billa yana live da abokanansa a shafin TikTok. A wannan gurin aka ga Bilal Billa ya ɗaga bidiyon yana haskawa waɗanda suke bin sa a shafinsa na live, yana cewa ba wai ya ce ba ita bace a cikin bidiyon, amma dai yana so mutane su yi wa Amani adalci. Wannan maganar ita ta tabbatar da cewa Amani ce a wannan bidiyo. Ga dai bidiyon, ku saurara da bakin ku, kuma ku faɗa mana shin me kuka fahimta da wannan bidiyo.
Saboda haka na gama yau akan issue ɗin Amani. Sai issue ɗin na biyu yau, mai raba kuɗi Alhaji Abdul BK namu na Hausa. Idan kuka duba daga baya kuna ganin shaye. To yau ya zo ni ba wai zai yi alive nan, zan tashi zan bar shi da jama'a duk yanda ya niya ya muku. Bismillah. Zauna. Sai ka raba musu.
Biyu za ka sa akwai?
Ga ku gashi, dama ce ga wanda suke da buƙata. In ya baku ya baku, in bai baku ba ku da shi ne.
To shi ke da kuna ji yanzu abin da za a yi. Su ma Guys, ga duk mai buƙatar taimako ya ma Bilal DM. Ka gane? Bilal.
Ya ake cikin mutum?
Zai mun list.
Kakku dropping account number a nan, kakku dropping account number a nan.
Duk mai buƙata kawai ya DM.
A akwai last post ɗinka, ko su je su yi comment da account number a last post ɗinka. A bidiyon ka na ƙarshe da kai posting yau.
Me su je can?
Yawwa, ku je bidiyo na ƙarshe da ya posting yau. Kuna ji? Sai kowa ya comment da account number sa a sallami kowa da kowa.
Kowa ya je ya comment da account number sa.
Ko a ba a nan ba, kar ku yi comment. A kulle live kuna comment da account number.
A sai ya sallami mutane tukunna, bai ba da kuɗi ba ka ce tashi kawai ka yi musu alheri. Ga gani suna ajiye Ofe. Ofe ne kawai yake zuwa, kawai ka ba su.
Na yanzu wajen mutane
Ga sunan mutum 1,000 da wani abu, 1,000 a cikin mutum 1,300 misali, ka duba wasu kawai ka yanke musu ta kawai.
Kana ce zan Su ma DM suka ma DM.
Ina jin ka.
Ni fa har azumi ne yarinyar nan akan bidiyon nan. Har azumi ne mata saboda haushin da.
Daina mai da maganar nan abun wasa da Allah. Ina son yi magana ne ta adalci, ka gane?
Kai kake sa abu ya koma kamar.
Guys, wannan shine bidiyon akan bidiyon da ake ta Amani ta wannan ta yi ake cewa. So da farko ina so zan wanda suke sharing, duk wanda suke sharing bidiyon a irin media, ku dinga posting. In mutum ya abun alkhairi dawa da farko ba ku ɗauko kusa ba, sai irin mutum ya yi wrong, ya yi ba daidai ba, daga lokacin mutane za su fara ɗauko abinka suna posting. Kullum yarinyar nan za ta zo media misali, tun lokacin da muka fara issue da ita, kullum case ɗinta sabo a media, yau ka ganta cikin maza, kowa dai da irin maganganun da yake faɗa. Da Allah, da tun daga kan, bari ku yi haƙuri, zai magana tun daga kan malamai da su manya 'yan TikTok ɗin da kowa da wannan da kamfanin ya ake cewa wannan ɗin, wannan Sanso. Kun taɓa kiran yarinyar nan kun zauna da ita kun ji matsalarta? Ba wanda ya taɓa kiranta misali ya ji matsalarta. Kullum sai dai ku zo media misali idan ta yi mistake a zagi ta ko a ce wani abu. Ya kamata idan kuka ga misali duk comment ɗin da za ku duba akan issue ɗin yarinya, akan issue ɗin Amani.
Na rufe saboda ya rufe. Rufe a gurin nan.
Duk comment ɗin da za ku gani akan issue ɗin Amani, comment ne akan wai ita wannan yarinyar ba ta da iyaye, kowa maganan da yake kenan. Ya kamata misali an ce a Hausance an ce ɗa na kowa ne, ko ba haka ba? So ya kamata misali in kuka ga mutum yana ba daidai ba ko yana mistake, kullum cikin mistake yake, a kira shi a zauna da shi. Maybe ba shi da wanda zai gaya wa matsalan shi, ko kuma babu wanda ya san issue ɗin shi na rayuwa da zai zauna da shi ya faɗa mai. Dole mutum zai dinga wrong.
Amma a adalci, ku yi wa yarinyar nan adalci. Kuma ta fito ta yi rantsuwa da abin da zai kashe ta, ta ce ba fa ina goyon bayan ta ba ne ba, I'm sorry. Mutane suna
Da Allah jama'a, ku dan yi shiru, muna abu mai muhimmanci ne a nan gurin. Da Allah ku yi shiru.
Ba wai ina goyon bayan Amani ba ne ba, kun gane? Ina so ne jama'a su duba su mata adalci. Ban wai ce fa ba wai ita ta yi bidiyo ba, amma mata adalci, kai ya zama kuma zagin yayi yawa. Yanzu misali yau ta zo ta yi bidiyo ɗin nan, ba wai kiranta ake aka yi mata wa'azi ba, a zagin ta ake, kowa yana posting. Idan aka kira ta aka jawo ta a jikin, misali aka yi mata faɗa, me bi wallahi gobe za ku ga ta daina yi. Amma ba wanda zai kira ka ya baka shawara ko ya maka faɗa akan matsalar ka, sai dai a media. Ta idan za a gyara? To wannan shine. Allah ya kyauta.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.